Allah bai, Allah bai. Ko za ka iya gaya mana me dalilin wannan zaman da kuka yi ne?
Allah bai, muna son ka ga mana da Allah, mun ji ana wani jita-jita an ce zaman nan da kun kai za ku ƙara ma kaya farashi. To da Allah, mai gaskiyar lamarin?
Kuma sanin kanka cewa talakawa suna da tabbaci akan kamfanin ku. Yanzu kun saka su cikin riɗi.
To, abin da nake so in gama jama'a, kowa ya kwanta da hankalin shi. Ba mu yi haka don mu wa talakawa abin da ba zai musu daɗi ba. Hasali ma muna tunanin za mu rage farashin mu ta yadda talaka zai iya sayan abin da zai kamfanin mu domin ya amfana. Insha Allah ba mun yi ba ne don mu tozarta kowa ko don mu kuntata ma talakawa. Mun yi ne don mu gyara musu.
Akwai ɗaya tambaya, akwai tambaya, akwai tambaya.
Gaskiya a'a, babu magana haƙuri. Ko me zai faru, in Allah ya yarda na ɗauki alwashi, na lashe takobi, sai na ɗauka wa mahaifina fansan wulaƙancin da aka yi mishi.
Na san in ba mu kira ka muka zauna da kai ba muka tattauna wanga lamari, ko bacci dukan mu ba za mu samu dama.
Wallahi mai gadi, sai na dawo kuma.
Ki dawo ki gani, ki dawo ki gani, ki dawo ki ga abin da zai faruwa. Ni ce ki dawo ki ga abin da zai faruwa.
Gobe sai na dawo ofis ɗin. Kana nan aiko kuma ni ma ina zuwa ko? To gobe sai na dawo ofis ɗin.
Zahiri da baɗili, kusan ilimin Allah ne.